Halin yanzu muna tare da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Augie, Honorable Alhaji Bashir Isa Mera Yarima Mera, jagaban Augie. Ranka daɗe, a yau ma da wani sako aka zo ma al'ummar jihar Kebbi game da gwamnatin Kauran Gwandu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdurrahman, ala kulli halin, kullu yomin muka haɗu ba za mu rasa abin da za mu faɗa ba bisa ga ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake wa al'ummar jihar Kebbi. In baka manta ba, kwanan baya mun yi hira akan abubuwan da suka shafi addinin musulunci da irin gudunmuwar da yake ba addini da malamai da taimako da ciyarwa da sauransu. To, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, a halin yanzu, Malam Abdulrahman, maganar da nake da kai, yana ƙasar Indonesia. Gwamna ɗaya tilo a ƙasar Indonesia da ya je birnin Jakarta ya yi jawabi bisa ga zakka da waƙafi. Taro ne na zakka da waƙafi na duniya gaba ɗaya wanda duk duniya wannan taron ya shafe su. Yau mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana ƙasar Indonesia, kuma Allah cikin iko ne kusan shi ma ya jagoranci tawagar Najeriya gaba ɗaya, ko kuma shi ya jagoran Najeriya gaba ɗaya wurin taro na zakka da waƙafi na duniya, kasancewarsa gwamna ɗaya tilo wanda ya fi kowane gwamna taimaka ma addinin musulunci, gwamna ɗaya tilo wanda ya kowane gwamna kare muradun musulmai na duniya, gwamna ɗaya tilo wanda ya yi tsaye ya ƙirƙiro da ma'aikata ta addinin musulunci domin ci gaba da kare haƙoƙin addini da ci gaba da kare haƙƙoƙin musulmi duk inda yake a duniya. Alhamdulillahi, koyawa ya ga jawabin da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi a birnin Jakarta na ƙasar Indonesia a jiya, ba don komi ba saboda ƙara kuzari da ƙara jayo hankalin shugabanni, musamman na arewacin Najeriya, musamman musulman duniya, kan su ba da gudunmawa ga addinin musulunci. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi jawabi wurin mai sosa zuciya, kuma alhamdulillahi duk duniya, duk inda ka je za ka isko, in dai littattafai ne na ilimi, za ka isko littattafan Malam Abdullahi Gwandu ne ake karatu. Yau gwamnan Kebbi Ƙauren Malam Abdullahi Gwandu, gwamnan da hito daga daular Kebbi, yau yana Indonesia a birnin Jakarta, ya yi jawabi mai sosa zuciya wanda sakatare na zakka da waƙafi na duk duniya Muhammad Garzali MD non ya jinjina ma gwamnan jihar Kebbi bisa ƙwazo da gudunmawa da ƙoƙari da yake wa addinin musulunci, wanda Muhammad Gazali shine shugaban zakka da waƙafi na duniya gaba ɗaya. Ya jinjina ma gwamnan jihar Kebbi bisa ƙoƙarin da yake yi, kuma ya yi addu'o'i ga jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi da gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatin jihar Kebbi. Muna godiya akan wannan, domin mai girma gwamnan jihar Kebbi duk lalurori da a gaban shi bai hana shi ya samu dama ya je halarci wannan taron, ya wakilci Najeriya a matsayin ne zakaran gwamna ɗaya daga arewacin Najeriya ko musulmi wanda ya je ya yi jawabi akan zakka da waƙafi na duniya. Shi ke ne sakatare janar na zakka da waƙafi na duniya, wai na Najeriya, mun ga yana birnin Jakarta kuma ya yaba bisa ga ƙoƙari na gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Malam Abdulrahman, gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu in dai abu ne wanda ya shahi kare mutuncin addinin musulunci bai da na gaba gare shi. Mun sani ya yi ɗai, ya yi biyu, kawai da sha faɗa da tahowa ta ƙirƙiro da ma'aikata ta addinin musulunci, wadda tun sadda aka ƙirƙiri jihar Kebbi inda Malam Abdullahi Gwandu ya rayuwa, babu wannan ma'aikatar ta addinin musulunci sai ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ƙirƙira ta, ya yi mata kwamishina, ya yi mata fansat fansat, an yi mata daraktoci, ta fara aiki tuntuni. Ka duba a kwanan baya mun yi program tsakanin gyara da masallatai da za a gina. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da yadda masallaci 100 a jihar Kebbi. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi duk abin da ya shahi addini na musulunci, ɓangaren ɗariƙa ne, ɓangaren izala ne, ɓangaren duk abin da ya shahi addini, malamai shaida ne, ba ya wasa da shi. Babu inda yake ba da gudunmawar da Ko mai kama da ita an taɓa samu. Nan aka yi aikin haji a shekarar 2004 ɗin nan da muke ciki. Duk gwamnan da an Najeriya, babu gwamnan da ya ba da gudunmawar da gwamnan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya bai ga aikin haji, wanda horilla ne cikin musulunci. Muna godiya akan wannan. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda yake mutunta malamanmu da limamanmu da masallatayyanmu, Allah ya saka masa da alheri, ko muna roƙo Allah subhanahu wataala mutunta shi a haka. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, duk dai akan maganar zakkar da waƙafi, a azumin da ya gabata kowa ya sani an yi ciyarwa kyauta a jihar Kebbi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya so trailer ta abinci sama ga 300, an raba su kyauta a jihar Kebbi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya so taki trailer trailer ba ta ko ruwa, an raba ta kyauta a jihar Kebbi. A kwanan baya, mai girma gwamnan jihar Kebbi, kana zaune gidanka baka da naira 3,000, zaka ji daram naira 100,000 sun shiga cikin akawun ɗinka. Matasan jihar Kebbi da matan jihar Kebbi da talakawan jihar Kebbi da masu halin jihar Kebbi, kowa ya yaba da wannan hali na mai girma gwamna Malam Abdulrahman. Yanzu haka mai girma gwamna yana a birnin Jakarta, amma ya sa mai girma mataimakin gwamna shekaran jiya ranar Juma'a an sake kaddamar da tallafi ga matasa 'yan ƙananan 'yan kasuwa fiye da mutum 700, waɗanda za a ba naira 100,000 masu ƙananan sana'o'i. Bayan hawan can shekaran jiya aka yi wannan, kuma har ya fara aiki. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ayyuka da kake wa al'umma jihar Kebbi na alheri, Allah ya saka maka da alheri. Yau duk wanda ya shigo birnin jihar mu ya ga ta canza fiye da tunanin kowa. Shekaran jiya ya je Argungu ya ba da aikin hanya. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, aikin hanyar nan da ya bai har an fara shi, ya biya ya ba da aikin asibiti. Yanzu haka aikin asibitin nan an fara shi, kuma yan Argungun ya ba aikin asibiti, domin mai girma gwamna duk inda zai ba da aiki zai ba ɗan ƙasa aiki. Kawai wanda ya ba da aikin na sakatariya da aka ba Manir Jega da Suwa ne, MTech, kamfanin nan na MTech, yau aikin nan an gama shi. Don haka muna godiya ga mai girma gwamna, kuma waɗanga ayyuka da kake bai, muna godiya bisa ga jawo 'yan ƙasa da kake yi, kana taimaka musu, kana ba su kwangila domin su yi aiki na ƙwarai kuma su samu unhwani kuma su taimaka ma wasu. Yau ga tanan ta faru Argungu, bayan ya je ya kaddamar da aiki, ya je ya ba da aikin asibiti General Hospital. 'Yan Argungu waɗanda suka san ciwon Argungu, mutanen cikin garin Argungu, kuma su aka ba aikin asibitin su yi da kansu. Dole su yi aiki mai kwari, dole su taimaka ma al'ummar su, domin gwamna ya taimake su. Yau in ka duba, duk wanda ya rabi gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu sai dai mara godiya Allah. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu Abdulrahman ya taimaki kowa, ya taimake ka, ya taimake da ya taimaki wancan, ya taimaki wancan, ya taimaki. Don haka muna fatar Allah subhanahu wataala ya saka mu mai girma gwamna da alheri. Wannan tafiyar da ya yi wurin taro na duniya na zakka da waƙafi, kuma kasancewa shi jajirtaccen gwamna akan harkokin addinin musulunci, kuma ya yi jawabi, Allah subhanahu wataala ya mayar mana da shi lafiya cikin iyalinsa, kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa shugabanninmu na arewa da gwamnoninmu na arewa bisa ga ayyuka na alheri da suke wa al'umma. Don haka mai girma gwamnan jihar Kebbi, kawai da na sha faɗa, ya zama zakaran gwadin dafi. Muna fatar Allah ya ƙara ɗaga darajarsa, Allah ya masa jagora, Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa sa da ci gaba da wa al'umma jihar Kebbi ayyuka na alheri. Domin mai girma gwamnan jihar Kebbi ba a ayyuka ne ba a jihar Kebbi ɗaya suka tsaya ba, ai sun shahi duniya gaba ɗaya. Don yanzu ka duba wannan taron duk duniya fa, taro ne na duk duniya. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi kaɗai a gwamna ɗaya tilo da aka kira duk duniya ya yi jawabi akan zakka da waƙafi. Allah ya biya shi, Allah ya saka masa da alheri. Su kuma mutane da suka je wannan taron, Ubangiji Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Ma'aikata ta harkokin addinin musulunci da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da ma'aikatar zakka, duka dai suna cikin ma'aikatar addinin musulunci da mai girma gwamnan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kirkiro, Allah ya ƙara daga darajar su, Allah ya ƙara buɗa ma gwamna hanyoyi na alheri na kawo ci gaba da ayyukan alheri a jihar Kebbi. Wallahi Malam Abdulrahman shine kaga ala kulli halin duk inda kaga dan jihar Kebbi cikin Najeriya, wallahi ka san yana farin ciki, domin mun samu gwamnan da babu jihar da ta samu ko mai kama da shi. Mun samu gwamnan da yan kakara ake yi sauran jihohi sai an yi gogoriyo wurin amsar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. To Allah ya ba mu abin mu. Muna Allah subhanahu wataala godiya bisa ga wannan ni'ima da ya yi mana, domin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ni'ima ne ga al'ummar jihar Kebbi. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu alheri ne ga al'ummar jihar Kebbi. Wallahi Malam Abdulrahman, duk wanda ka gani tare da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Duk wanda ka gani tare da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu kaga ba ya taimakon al'umma, to wallahi ɗaya bayi. Gwamna ya taimaki kowa, gwamna yana kan taimakon kowa. Gwamna ya taimaki na tare da shi, gwamna ya taimaki na nesa gare shi, gwamna ya taimaki al'ummar jihar Kebbi, gwamna ya taimaki oyan sarakuna, gwamna ya taimaki ciyamomi, ya taimaki kwamishinoni, ya taimaki advisors. Yau tsakanin SA, SA da advisor da senior special assistant da gwamna ya yi sama ga 3,000, kuma dukansu an taimake su kuma suna taimakon al'umma. Don haka muna kira da babban murya ga shugabannin ƙananan hukumominmu waɗanda abokan aiki ne ga mai girma gwamna, kuma Allah subhanahu wataala ya zakulo su cikin al'umma, da su yi kokoya da hali na mai girma gwamna, da yake mahi yawansu ma duk mutane ne masu alheri, masu son ayi alheri. Allah ya ja kwanan su, ya ja kwanan mu, ya ja kwanan mai girma gwamna. Allah ya ƙara daga darajar jihar Kebbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.